To Masussuka, kai ma an zo lokacinka. Masussuka ya je Filato, yana gaya wa mutanen wurin, yana gaya wa Kirista cewa a wannan tawaga tashi akwai 'yan Ƙur'ani zalla, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai duka, haɗa ma 'yan Shi'a ya tarkato. Amma ya ce matsalar shi guda ɗaya ce, mutane ɗaya ne kawai ba su biyo shi ba. Su ne wa? Su ne Ahalus Sunna. Bai ce 'yan Izala ba. Ya ce akwai wasu mutane da ake cewa Ahalus Sunna, in ka ji magana a kashewa ne, to Ahalus Sunna ne. In ka ji maganar To wannan maganganu da ake yi, maganganu ne waɗanda sai dai mu ce Allah ya sauwaƙe. Masussuka ya saɓa wa Alƙur'ani, domin Allah Ta'ala ya ce ku yi adalci a kan ku, ku yi wa wasunku me adalci. Wannan aya ba sai mun karanta ba, ya sani. Yanzu don Allah, a Najeriya Ahalus Sunna ne masu tada fitina ko sauran ƙungiyoyi? Eh, a tambayi tarihi mana. Lokacin Mai Tatsi ne da ya tada fitina, mutum nawa aka kashe? Ila lokacin Masussuka yana yaro, ko ba haka ba? Masussuka yana yaro, amma ya tambayi ubansa, ila lokacin shekarunsa sun kai. Lokacin da Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne ya tada fitina a arewacin Najeriya, mutum nawa ya mutu? Eh, mutum nawa ya mutu? Ba a taɓa samun inda aka yi faɗa da 'yan Izala ba aka zub da jini. Idan akwai wurin, ya kawo mana. Idan Masussuka ya san inda aka yi faɗa da 'yan Izala aka zubar da jini, muna ƙalubalanta ya kawo. Amma mun san inda aka yi faɗa da 'yan Tatsi ne aka zubar da jini. An yi a Kano, an yi a Funtuwa, an yi a wurare da yawa. Ƙila Masussuka yaro ne. An yi a Adamawa. Duk inda 'yan Tatsi ne suke da ƙarfi, sai da aka zubar da jinin bayan Allah. Ashe kenan Masussuka ya yi ƙarya. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin." Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Da Masussuka ya ce Ahlus Sunna ne masu kashe mutane, ya kasance tare da masu gaskiya? A'a, ƙarya ce yake yi.